أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها. وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا. ذلك تقدير العزيز العليم. فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله. قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون. فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة. أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كنتم يكسبون. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى فأخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a, na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Al-Awwabin, wanda shine 19 ko ga watan Zulhijja na wannan shekara ta 1444, wanda kuma ya daidai da ainihin 7 ga watan 7, 2023 miladiya. Yau darasinmu ya shafi Alƙur'ani mai girma wanda muke karatun tafsiri a cikinsa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Muna nan a sura ta 13, suratul Ra'ad, a inda muka tsaya a satin da ya gabata aya na 24, inda Allah Ta'ala ya yi bayani game da siffofin bayin Allah na ƙwarai, Allah ya sanya mu a cikinsu, wanda kuma za mu tashi aya na 25. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه، قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Na'am, bayan Allah subhanahu wataala ya tuke da bayani game da siffofin ainihin bayin Allah guda takwas da muka karanta a satin da ya gabata, tun daga inda Allah ta'ala ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, ko suna yin haƙuri domin neman yardan ubangijinsu, haƙuri kan abubuwa guda uku: haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓon Allah, haƙuri akan jarabawa da ke iya bijiro musu na rayuwa, har zuwa inda Allah ta'ala ya tuke akan sakamakonsu, wato ita ce aljanna ko ba su kaɗai ba, har da iyayensu, shine wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim ko wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sai Allah ya ce wallazina yanquduna ahdallah. Yanzu kuma ga sifan ainihin al-ashqiya'u, bayan an ji sifan su'ada ko mutanen kirki, sai kuma za a yi bayani akan siffan al-ashqiya, Allah ya tsare mu. Sai ce wallazina yanquduna ahdallah, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah.
Suna warware alƙawarin Allah na farko shine kadaita shi da ibada ko, wanda kuma wannan alƙawarin ya gabata tun suna tsatsan iyayensu, wato iyayensu guda biyu shine Annabi Adam zuwa ga matarsa Hawwa ko. Tun muna gadan baya wanda ake ce ma duniyatul arwah, duniya ta rayuka. Allah ya tambaye mu in mun zo duniya ta zahiri wanda za mu rayu a cikin shi, wa za mu bauta ma wa? Dukan muka amsa muka ce Allah kai kadai za mu bauta maka ba tare da haɗa ka da wani ba. Wannan da musulmai da kafirai duka sun yi alƙawari akan wannan, amma wasu suka cika alƙawarin, muminai kenan, wasu kuma suka saba, su ne kafirai. To na ana magana akan wanda suka saba alƙawarin nan da suka ɗauka a duniyar rai, shine wallazina yanquduna ahdallah, su ne wanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan ƙullashi. An gane ko? Na an kawo alƙawarin Allah, idan sun warware alƙawarin Allah ya fa sauƙi su warware alƙawarin wa? Alƙawarin mutane ko? Wanda ya warware alƙawarin da ya da Allah ta'ala, kaga ya fa sauƙi ya warware alƙawarin da ya tsakanin shi da wa? Mahaluki. To kaga an yi magana akan warware alƙawarin Allah na farko shine tauhidi ko? Wanda su kafirai suka warware alƙawarin tauhidi. Akwai kuma wanda suka warware alƙawarin Allah na za su bi shi su yi masa da'a ba tare da sun saba mishi ba. Shine alƙawarin yi ma Allah subhanahu ta'ala da'a, aikata wajibai da nisantan abin da ya haramta. To wannan kan musulmai wasu daga cikin su ma suna warware wannan alƙawarin, Allah ya tsare mu. To kuma sai ɗayan alƙawarin wanda kuma yana da girma matuƙa shine alƙawari tsakaninka da bayin Allah. Min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Kuma daga cikin siffofinsu na biyu suna warware abin da Allah ta'ala ya umarta da asadar. Menene abin da Allah ta'ala ya umarta da asadar? Suka ce shine me? Zumunci ko? Zumunci shine abin da Allah ta'ala ya umarta a sadar da shi, amma kuma suna warware shi, suna ainihin yanke shi, ko ta hanyar yankewa gaba ɗaya ko kuma yankewa na lokaci. An gane ko? Domin wani lokaci zumunci yana da alaƙa da a yanke shi gaba ɗaya ko a yanke shi na wani lokaci. Mutum ya ga cewa ya yanke zumuncin yan uwan shi tsawon lokacin da kuma suna da buƙatan ko da muryan shi, amma kuma gaba ɗaya sai ya haramta musu jin wannan, ko yanke musu taimakon shi ko, domin Allah ta'ala ya ba shi wani arziki ta duniya, amma ya yanke zumunci ta hanyar rashin taimaka ma ƴan uwansa na jini. Yana da halin ya taimake su, amma kuma baya taimakon su. Wannan kan yana daga cikin manya-manyan kaba'ira. Shi yasa Allah ta'ala ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Me kuna tsammanin wato idan kuka ainihin saba ma Allah ta hanyar me kuka juya baya, kuka dora yanke zumuncin, sai aka kawo siffan su ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Waɗannan su ne wanda Allah ta'ala ya tsine musu, masu yanke zumunci ko. Shi yasa Allah ta'ala da ya halicci wato rahama sai ya magana da ita ko. Lokacin da Allah ya halicci rahama sai ya ce ke wato rahim kenan, ke ce rahamata da na sai riƙe sadar da ke ga duk wanda ya sadar da ke. Wato wanda ya sadar da rahama Allah, wanda yake buƙatar rahama Allah to ya sadar da ke rahaman Allah, ita ce zumunci, ar-rahim ko. Kalma ce wanda aka ainihin yanko ta daga ar-rahim, wato rahama. To wanda yake son rahama Allah to sai ya sadar rahaman Allah, ita ce zumunci. To kaga wanda suke yanke zumunci suna daga cikin waɗanda suna daga cikin siffofi wanda Allah ta'ala ya siffanta ‘yan wuta da shi, Allah ya tsare mu. Wasu ka ce yaqta'una ma amara Allah bi an yusala shine ainihin at-ta'a, suna yanke abin da Allah ya umarta da asadar da shi, shine da'a ga Allah. Su kuma suna umarta da a yanke da'a ga Allah, shine an yusala wa yufsiduna fil ardi, kuma suna barna a ban ƙasa. Barna a ban ƙasa shine yaɗa fasadi. Yaɗa fasadi kuma mafi girma shine yaɗa shirka ko. Bayan yaɗa shirka shi kuma sai kuma yaɗa zunubi ko yaɗa sabo ko nuna wa mutane su yi abu mara kyau alhali kuma suna kan turba mai kyau. Allah ya ce ula'ikal lahumul la'ana, waɗancan suna da la'ana ta Ubangiji, wato Allah ya nisantar da su daga rahamansa. Walahum su'ud dar, suna da mummunan gida a lahira, ita ce wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wallahi, ya ce na rantsi da Allah babu wanda ake nufi da waɗannan face al-haruriyya, humul khawarij, su ne khawarij da su ake magana a nan. Su khawarij su ne wanda kullun ƙoƙarin su su kawo ci baya a cikin musulmai ta hanyar yada zubar da jini tsakanin musulmai da musulmai ko.
Wannan kuma shine musiba mafi girma da ya taɓa faruwa a wannan al'umma, shine a samu musulmai suna yaƙan junansu. Tun da lokacin da aka fara wannan barna ta yaɗa a cikin musulmai, har yau ba a taɓa samun zaman lafiya a cikin al'ummar musulman duniya gaba ɗaya ba. Sai ka samu dai tsakanin musulmai da musulmai ana zub da jini ko? Ba za a taɓa yin shekara ɗaya zuwa biyu ba sai ka samu tsakanin musulmai da musulmai ana zub da jini. Tun lokacin da aka fara lokacin kisan Usman, aka zo aka kashe Ali bin Abi Talib. Kaga duka waɗannan da suka kashe Usman da wanda suka kashe Ali bin Abi Talib radiyallahu anhuma, dukkanin suna da awan me musulunci, suna kalman shahada. To tun lokacin da wannan barna ta yadu, to shikenan kuma musulmai a duniya dai sai dai wasu yanki su zauna lafiya, amma wasu ko ba su ba zaman lafiya ko. Haka kawai sai wani ba Yahude ko ba Nasara ya kutsa cikin al'ummar musulmai, sai ya zuga wannan, ya zuga wannan, ya ce kaka yadda kai cancanta, kai ma ka ce kai ka cancanta ko, sai a ta zub da jini. Haka ya faru a Iraki, haka ya faru a Libya, haka ya faru, haka yake faruwa, gashi ma yana faruwa ina? A Sudan. To haka kuma zai ci gaba da faruwa. Allah ya tsare mu. Allahu yabsutur rizqa, Ubangiji ta'ala shi yake shimfida arziki liman ya sha'u ga wanda ya so, wa yaqdir kuma yake kuntata arzikin ga wanda ya so. Allah ta'ala ganin damansa ne da isansa da ikonsa, in ya ga dama ya baka arziki, ba wayanka ba ne, ba dabaranka ba ne. An gane ko? In ya ga dama kuma kana da shi ya kuntata maka samun, kana cikin samu ya zanto kuma baka samu ko? Wannan daga Allah ne. In ya ga dama kuma kana cikin kuntatan kuma sai ya yalwata maka. Duk wannan aikin shi ne ko? To wannan sai mutum musulmi ya kwantar da hankalin shi, shi dai ya bi sababin hanyar samu, amma ka samun ba a hannunka yake ba. Sannan lokacin da kuma kake ci gaba da samun, kaka taba tunani dabaranka ne ko wayanka ko ƙwarewanka ko sanin mazajenka yasa, a'a, wannan daga Allah ne. Kuma wannan ba alama bace ta me, ta soyayyan Allah a gare ka. Shi yasa Allah ta'ala ce wa farihu bil hayatid dunya, su kafirai da mushrikai suna alfahari da rayuwar duniya. Idan kaga mutum yana alfahari da duniya, to ya ɗau salon kafirai. Musulmai baya alfahari da duniya, shi kullun duniya in ya same ta ya riƙe ta yake a ina? A hannunsa ko? Sai da koda shi zai iya warkar da ita, shi ba damuwan shi ba ne. Amma ga ana alfahari, ana nuna isa da iko da damuwa da duniya, to zaka samu wannan aikin kafirai ne. Shi yasa Allah ya ce wa farihu bil hayatid dunya, suna alfahari da rayuwar duniya. Wa mal hayatud dunya fil akhirah, ita kuma rayuwar duniya in an kwatanta ta ko an gwada ta da lahira, illa mata, face wani ɗan jin daɗi kaɗan da zai faru kawai ya ƙare ko? Idan mutum zai yi shekara 30 a duniya, to in ka cire shekarun jin daɗin ba su wuce 5 ba a ciki, ko ba ka ba ne? A cikin awon mu na 24, awa nawa muke bacci? Kana bacci domin hutawa ne, ba don jin daɗi ba ko? Sannan kuma a ciki kaiwa da kowanka da nima da kake da sauransu a ciki, in ka cire a wannan duk, in ka cire wanda ka ji daɗi a cikinta, ba ta wuce awa 1 a cikin awa 24 ba. Ko abinci ka sa a bakinka, lokacin cin jin daɗin minti nawa ne? Lokacin kafin ka haɗiye shi ne. Lokacin da ka haɗiye shi, jin daɗin ya ƙare. Haka duk wani jin daɗi da kake zaka iya lissafa shi, zaka samu ɗan kaɗan ne. In kana ganin jin daɗin duniya guda 10 ne, to a ciki wanda ka moru da shi, ba za a ce babu jin daɗi, amma wanda ka moru da shi bai wuce guda ɗaya a cikin guda 10. Shi yasa Allah ta'ala ya ce suna alfahari da rayuwar duniya, alhali rayuwar duniya in an kwatanta ta da lahira ba wata aba bace face ɗan kaɗan ko. Shi yasa ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallam ya ga wasu sun ɗauko akuya ko ta yi mushe, yana tafiya da sahabbai suna janta, suna so su je su wargar da ita. Sai ya tambaye sahabbai, wane ne cikin ku zai so a bashi wannan akuya? Sai suka ce ai su ma wanda suke da ita din ma ba sa so wargar za su, balle mu mu ce a ba mu kyautan shi, me za mu da shi? Sai ce wallahi haka duniya take a wurin Allah subhanahu wataala ko, inda kowa ke baya son ta haka Allah ta'ala, wato wanda kowa baya son a bashi wancan akuyan ko a jingina mata shi domin ta yi mushe ta riɓe za a je a wagar, to haka duniya take a wurin wa Allah subhanahu wataala. An gane ko? A wani wuri annabi ya kwatanta duniya ya cewa ita duniya a wurin Allah subhanahu wataala in an kwatanta ta da akwai wani abin kyau a ciki, shine kaman ka ce ka samu teku ka ɗauki sabbaban ka, babban yatsan ka, sai ka dangwala a cikin me, a cikin teku. In ka dangwala abin da ya ɗauko ita ce wata aba da za a iya kalle ta a matsayin duniya ko? Domin inda a ce ainihin duniya tana da matsayi da Allah bai bawa kafiri ita ba ko? Shi yasa so samun duniya ba alama ce na cewa Allah yana son ka ba, jarabawa ce ko? Sannan kuma rashin duniyan ba alama ne cewa Allah ta'ala baya son ka, jarabawa ce.
An gane, wani jarabawan shi shine a bashi, wani kuma jarabawan shine a hana shi, wani kuma rahaman shi shine a bashi, don in ba a bashi ba a duniyan barna zai ɗore, sai kuma a bashi domin abin da ta dace da hikimin Allah a gare shi kenan. Wani kuma me a kuntata mai shine zaman lafiya, domin aka bashi babu sauran zaman lafiya ko? Duk wannan misalan sun gabata. To idan ka ce zaka auna kusancinka da Allah da samun duniya, ka faɗi. An gane ko? Ba su da alaka, dukkan su jarabawa ne. Samu jarabawa ne kamar yadda me rashi jarabawa ne. Ka samu ka doge a samu haka mutu akan samun jarabawa ne. Ka samu daga baya ka rasa, shi ma jarabawa ne. Ka rasa daga baya da ka samu kuma shi ma duk jarabawa ne. To ba mizani ba ne na auna kusancin bawa da Allah duniya. An gane ko? Domin Allah ta'ala ya ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, ya ce wa farihu bil hayatid dunya. Ana magana akan kafirai, su suna alfahari da rayuwar duniya. Wa mal, sai Allah ya kore, wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'. Nan wani wuri kuma illa mata'ul ghurur ko? Sai ya ƙara face rayuwa ce ɗan rudi, ana yi da kai, kai ne ko ba kai ba ne ko? Yanzu a satin da ya gabata wanda Allah ya marasuwa, Malam Musa ko, karatun satin da ya gabata da shi muka yi a nan, har ya fita ina ganin shi, har ya fita sai je dawo ya zauna. An gane ku? Domin yana Allah ta'ala ce je koma ka cika ma'auninka, domin zamanka na ƙarshe kenan. An gane ko? Amma yau da shi ba babu shi, bai sani ba zai mutu a lokaci yau rana ita ba da shi za a yi ba, bai sani ba. To ni ma ban sani ba, kai ma baka sani, babu wanda ya sani. To damanka ita ce yanzu da kake iya ganin kana iya numfasa ko? Yanda muke sanarwa wani ya rasu a mai addu'a, haka ma wata ran za mu zama labari ko? Babu ko shakka shekara 100 a nan ko 120 ko da 50 ba kowa a nan, sai dai wasu zo su sallah su yi jami'in su tashi. Amma mu fa babu saura, duk mun zama mai ƙasa, ruwa ya sauka a kanmu da masu takawa su tattaka ko? To kaga wannan na nuna maka cewa rayuwar duniyan ba wata ita kadai ma ta ishe ka gane cewa an ka je makabarta ga cewa kowa na kwance, babu wanda ya tafi ya dawo. Masu takawa suna takawa, wanda za su shiga makabarta su cire takalmi suna yi, kowa dai ya kwanta a ƙasa. To kaga ba sai an gaya maka tafsirin ayan nan ba, wamal hayatud dunya fil akhirati illa me illa mata. Ko da ma kwanciyan kadai za a yi, in an gama kwanciyan kowa kuma ya tashi ya tafi aljanna. To wallahi bai kamata mutum ya ɗauki duniya wata kan wata ababa. Ko da kwanciyan ne kadai babu hisabi ba komai, wai za mu kwanta ne shekara ɗaruruwa sannan mu tashi mu tafi aljanna, ita kadai ta isa gane cewa wata ababa ce ko. Kuma Allah ta'ala ya ba da misali ko kwanaki ba da yawa ba, wanda suke da arziki, manya-manyan masu arziki suka shishige ma Allah ko, suka ɗauki ƙaramin abu, ashe ita ce makabartansu ko, ba sani ba. Kuma suna da ɗimbin dukiyar da za su iya kare kansu, duk wata kimiyya da fasaha sun riga sun san shi, wanda za a iya samun tsaro daga mai duk wani turniki da ka iya bujiro musu, amma Allah ya makantar da su. Sai yanzu ake fitowa da su, sun yi kuskure kaza, sun yi kuskure kaza, amma saboda kaddaran Allah ne nan ne za su mutu. Kila adadin 'yan Titanic ɗin ba su cika ba, wanda za su mutu a wurin ba su cika ba, adadin saura mutane nawa? 5, shekara 100, amma adadin da za su mutu a wurin ba su cika ba, sai biyar ɗin sai sun bi su, sai da kuma suka bi suka mutu a wurin. In ba Allah ba zai wannan? Wanda kuma duk suna ji da isa da sanin wato kimiyya da fasaha da ƙwarewa da wadata da arziki da isa da mulki, amma Allah ya makantar da su, sai kun tafi. An gane ko? To kaga wannan ya kamata mu gane wa mal hayatud dunya fil akhirati illa me illa mata. Wani dan jin daɗi, kaga sun more, sun gama morewansu, amma dole su tafi su amsa kiran Allah. Wa yaqulu allazina kafaru laula unzila alaihi aya, kafare suna cewa laula unzila alaihi aya, dan me ba a saukar ma annabi sallallahu wata aya ba, mu'jiza irin mu'jizan magabata irinsa, shine mu'jizan Annabi Musa, mu'jizan Annabi Isa, mu'jizan wa Salih da sauransu, shi ma a saukar masa mana. Ko suka ce aya lokacin da suka nema cewa a saukar masu da abinci, ko a ga mala'ika ya sauko in annabi ya magana mai ya gazgata shi, ko kuma dutsen Maka, dutsen Safa da Marwa duk su zama zinare da azurfa su ta ɗiba, daga nan za su iman da shi. Laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me ba a saukar masa da wata aya daga ubangijinsa ba? Qul, ka faɗa musu, inna Allaha yudhillu man yasha. Ba wai mu'jiza take sa mutum ya shiri ba, an gane ko? Ba karatu ke sa mutum ya shiru ba, ba da'awa ba, ba iyawa ba, ba ƙwarewan iyaye ba, ko irin tarbiyyar iyaye. Wannan game da sakatar da datarwa ta Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah ya datar da mu.
Shine inna Allah yudhillu man yasha, Allah ke batar da wanda ya so, ba mu'jiza ba ko? Wa yahdi ilaihi man anab, wanda ya koma zuwa ga Allah da zuciyansa da yi masa da'a, yahdi ilaihi, zai shirar da shi zuwa ga me? Aljannarsa. Ashe kace man anaba ila Allah bi qalbihi wa ta'atihi, wanda ya koma zuwa ga Allah da zuciyan shi da yi ma Allah da'a, yahdi ilaihi, Allah kuma zai shirar da shi zuwa ga aljannarsa. Allah ya datar da mu. Allazina amanu, kamar ce su waye ko ya ake gane waɗanda Allah ta'ala zai shirya da su zuwa ga aljannarsa? Waɗanda suke komawa zuwa ga Allah da zuciyarsu da yi masa yi ma Allah da'a, su ne allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zuciyarsu suna samun natsuwa an ambaci Allah. Su lokacin suke samun natsuwa shine ambaci Allah. Lokacin da aka karanta aya ko aka karanta sunnan manzo sallallahu ko aka karantar da wani abu na shari'a, sai ji sun natsu, sun wadatu. A ina suke samun kwanciyar hankali? Wurin karatu ko? A ina suke samun kwanciyar hankali? Wurin wa'azi, ko su karanta Qur'ani da kansu, ko su karanta zikirai da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su samu natsuwa. Allah ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, ku saurara, lallai da ambatan Allah ake samun natsuwa. Wannan ita natsuwan ita ce kowa yake nema, da mawadaci da talaka, da mai mulki da wanda ake mulka, da shugaba da wanda ake shugabanta, kowa ita natsuwan yake nema. Sai Allah ya ce natsuwan ana samun ta ne da me? Da ambatan Allah ko? To na har jariri natsuwa yake nema, kowa, da wanda ma ke da hankali da wanda bai da hankali. Dan ko da ana cikin tafiya, mahaukaci na tafiya sai ga ana ta gudu, in ya kalli gabas da yamma, wallahi shi ma an kana da kyau juyawa zai yi, ba za ka ce ba bai da hankali ba. An gane ko? Kaga kenan kowa natsuwa yake. Sai Allah ya ce ku saurara ku ya ko masu neman natsuwa, da ambatan Allah ake samun natsuwa. To ga waɗanda suke neman natsuwa, mu'minai, da ambatan Allah suke samun natsuwa. Kai babu ko shakka natsuwan da muka anan, kai ka san cewa ba wani ne ya ce ku zauna ku yi shiru ba. Me yake natsar da mu? Ambatan Allah. An gane ko? To su kafirai su ma suna neman natsuwa. An gane ko? Kuma sun gaza samun natsuwa. Sai suke neman natsuwa wurin me? Kiɗe-kiɗe ko? Da kayan maye ko? Shan kayan maye. To kai musulmi ka sani da ambatan Allah ake samun natsuwa, ba ta hanyar shan kayan maye ba. Kada ka taɓari wani ya ziga ka ko ya ziga ki ya ce maki sha wannan zaki samu natsuwa, zaki manta komai ko? Irin da ake ziga mata ko? Sun shiga cikin tashin hankali da rikicin rayuwa, sai a ce ki sha wannan, da kin kurɓa zaki tabbaci zaki manta komai. Wallahi kina tashi zaki tuno komai, zaki tuno komai. Kai da aka ce maka sha wannan zaka je ka je hai ko komai zaka manta shi, ka gama hai ɗinka ka dawo. In ka dawo lo kuma fa sai komai ya dawo, sai ka ce bar ka ƙara komawa hai. Haka zaka ta koma, haka jika daga hai zuwa lo cikin kabari ko. Allah ya tsare mu. To babu yanda za a yi ka samu natsuwa ba ta hanyar ambatan Allah ba. An gane ko? Duk masu gwada sun gwada. An gane ko? Yanzu zaka samu cewa babu ko shakka ana yin gasassaki na duniya na gwada talent ko, wanda turawa suke gwadawa. Amma daga lokacin da aka ce ko ƴar ƙarami ya shekara 3 ko 5 ta zo karanta Qur'ani, sai kowa ya ta da hawaye, sai ce shi bai taɓa jin kwanciyar hankali irin wannan ba. Ko a ce maka mutum ya musulunta shekara aru aru, ga wani pastor da ya musulunta dan South Africa nan ko, ba irin liyafa da bauta da mutanensa ba sa masa, ba irin dukiya da ba a tara masa, amma ya ce bai taɓa samun natsuwa ba sai da ya shigo musulunci. Ashe duk in kana lokacin da musulmai suka ce suna neman natsuwa ta abin da ba abin da Allah ta'ala ya ce ana samun natsuwa da kanshi ba, to daga nan lokacin da ya barna da ta'addanci yake keto musu ko, kamar halin da muke ciki a yau. Kana musulmi ka ce zaka samu, babu hanyar da zaka samu natsuwa sai ta hanyar kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe da shan kayan maye, kayi asara. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce alladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki mai kyau, kyawawan ayyuka wanda imani ke gadarwa. Dama idan aka yi imani sai a aiki da imani ko? Domin shi imani babu abin da ke tabbatar da shi sai aiki. Ba kamar yadda wawaye ko jahilai suke cewa imani a zuci yake ba ko? Mutum yana aikata fasadi ko mace tana aikata abin ta ga dama, sai a ce ki dawo ki ji tsoron Allah. Ai imani a zuciya yake ko? Hadisin da kowa ya haddace, attaqwa hahuna. Aka ce maka waya fa ce maki waya fitar da hadisin, ai attaqwa hahuna, a imani a zuciya yake. Eh, imani a zuciya yake, amma abin da ke tabbatar da na zuciyan shine aikin me. In dai kana da imani za a gani a aikin ka kawai. Za a gan shi. Ba wani abu ne wanda yake kawai saddabar ko abu ne wanda za a gan shi a zahiri.
Allah ya shirar da mu. Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau, tuba lahum, ma dalla da su. An ga suka ce tuba daga tsaba ya tubu ne, tayyiban sai aka yi kalbul ya'i wa'an ko ya'an, sai aka ce tuba, ma dalla da su. Wato dukkan abin da za a ce daɗi, kwanciyar hankali, natsuwa ya tabbata ga waɗanda suka yi imani suke aiki da imaninsu duniya da lahira, shine kalman tuba. An gane ko? Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake nufi tuba ita ce shajaratun fil janna ko wata itaciya ne a cikin aljanna, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan itaciya inuwan da ke jikinta, wato inuwanta ya kai tafiyan shekara 500. Inuwan wannan ainihin aljanna ita ce tuba, wata shajaratun fil janna. Lahum, ya tabbata ga 'yan aljanna waɗanda suka imani da aiki na gari, wa husnu ma'ab, madalla da makoma idan ta kasance ita ce aljanna. Allah ya datar da mu. To babu ko shakka za mu iya gane cewa wato mutum ya iya bakin ƙoƙarin shi kada siffantu da siffa ta shaqawa, ita ce naqdul ahad, shine waro alƙawari. Alƙawari na farko alƙawarin Allah, alƙawarinka na Allah shine kadaita shi da ibada, kada ka yi shirka, ka yi masa da'a, kada ka saba masa ko in kuma ka saba ka tuba ka dawo da wuri kafin lokaci ya ƙure maka. Sannan kuma daga cikin siffa na al-ashqiya shine qat'u ma amara Allah bihi an yusala ko yanke abin da Allah ya umarta da asadar, ita ce zumunci da sauran abubuwan da ya kamata a ce a cika. To duk abin da ake buƙata a shar'ance ka cika, to ka cika shi, to ka cika abin da Allah ta'ala yake so a cika ba tare da ka yanke ba. Siffa na uku fa al-ifsad ko shine ifsadu fil ard, barna a ban kasa. Barna a ban kasa na farko shine bata mutane. Bata mutane. Duk lokacin da ka waiga ka sana'anka shine bata hankulan matasa masu tasowa ko irin masu sai da kemis kemis suna shaida kayan maye, su kansu suna ɓoye ma jami'an tsaro, su ɓoye shi can ƙasa inda ko da jami'an tsaro sun zo sun duba ba za su gani ba. Amma sai matashi ɗan shekara 12, 13, 14, 15 zo ce a bani, ka ɗauka ka bashi don ka samu kuɗi. Kana daga cikin wanda suke ɓarna a ban ƙasa, kana daga cikin wanda suke ɓata ƙasa bayan ta gyaru. Kada ya zama cewa sana'anka shine ɓata hankulan mutane, ɓata hankulan matasa, ɓata hankulan 'yan mata. An gane ko? Ko kuma ya zanto kai ka samo wani salo da zai sa mutane su lalace akai. Kai malami ne a jami'a ko a makaranta, ka riƙa faɗan maganganu wanda zai ɓata tarbiyyar mutane ko ƴaƴa ƙanana. To wannan duk yana ga cin barna a ban ƙasa. To duk wanda yayi wannan, babu ko shakka yana da wata siffa ta me ta al-ashqiya, su ne ƴan wuta, Allah ya tsare mu. Sannan ya gabata cewa ashe wadata da talauci duk abubuwa ne guda biyu waɗanda suke Allah ta'ala ke jarautan bayan shi da su ba tare da wai alama ce don yana son su ba. An gane ko? Ba dan Allah ya jarabce ka talauci ke nuna me yana kin ka ba. Da sai a ce daga cikin wanda Allah yake ki akwai manzo Allah kenan. An gane ko? Wanda yake wata ɗaya ba ɗora girki a gidan shi ba. Wanda ma ya rasu ya ba da mai silken yaƙin shi a bashi abinci ya ci da ya ciyar. Kaga to wannan zai nuna maka cewa ba misali ne na rashin san Allah dan Allah ta'ala ka nema, kayi addu'a, kayi addu'a, kayi addu'a, ka kiyamul lailin har ka gaji, amma Allah bai biya maka bukatunka na samun wadata ba. To ba alama ne cewa Allah ya baya son ka ba, a wata jarabawa ce ta farko. Na biyu kuma maybe hikimansa abin da ya dace da hikin da an baka zaka me zaka sauya. Wani kuma shi jarabawan shine a bashi, in ba a bashi ba to za a ga ba daidai ko. To a bashi din kuma shi ya dace, sai kuma Allah ta'ala ya ta bashi, ya ta bashi. Wani kuma Allah ta'ala yana nufatan shi da me talalabiya da mummunan ƙarshe, sai ya ta zunubi sai a yi ta bashi. In ma bai yi zunubin ba ma ba za a bashi ba, sai ya yi zunubin ma ake bashi. Akwai da yawa musulmai suna me suna wasu aikata wasu fasadi a ɓoye, ko shirka, ko bautan dodo, ko zinace-zinace, ko luwaɗi, ko wasu abubuwa wai don su yi arziki, kuma sai su yi an Allah ya ba su arzikin. To wannan kuma istidraji kenan ko? In ka kana saban Allah kana samun biyan buƙata, Allah na maka istidraji, domin zai kama ka ta inda ba za ka taba kubcewa ba. Amma da ka sa'a ma Allah sai ka gani a cikin wadatanka. In ka sa'a ma Allah jiya da daddare, da safa za ka gani a cikin dukiyanka, za ga wata babban asara. In ka ja da baya sai kuma ya dawo, to Allah na son ka kenan. Amma kana saban Allah kana samun alaman Allah ta'ala ya nisantar da kai daga rahamansa kenan. To wannan ba mizani ba ne na auna soyayyen Allah ko rashin son Allah dan Allah ya ba ko ya hana ka. Da fata mun gane wanda can za mu gane cewa ita duniya wata walakantacciyar abawa ce. Kullun Allah na siffanta da walakantuwa da kaskantuwa. An gane ko? Duk abin da muka mallaka, duk abin da wanda suka mutu suka mallaka zai zama me na magada. Za su tafi da shi? Tufafin da baka taba tunani zaka dinka ba ko?
To shi kuma za a ɗinka maka a sa maka. Kaga daga nan ka gane cewa duniya mayaudariya ce, mu mawulaƙanciya ce ko? Tufafin da bai taɓa shiga cikin taskanka ba, yau ga shi za a sa maka a tafi da kai. Kun bara a ce a ɗauki abu ɗaya a bika da shi ba ko? Ko da wanda suke cewa a birne su da motansu da kazansu kazansu kazansu, ƙarshe dai in suka zama ruɓe za a je a haƙo a dawo da shi. An gane ko? Domin wannan ɗin ba nasu ba ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin guzuri. Kazalika.
كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله. إن الله لا يخلف الميعاد. ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب.
Na'am, har yanzu Allah subhanahu ta'ala yana ci gaba da bayani wurin tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabbatar da kadaituwansa da ibada shi kadai ba tare da an hada shi da wani ababe ba. Allah ta'ala ya ce kadhalika arsalnaka, kamar yadda muka aika da wasu manzanni gabaninka, haka kai ba mun aiko ka. Wato in ba su tabbatar da manzancin ka, mun tabbatar maka da shi kai manzo ne. Don mafi girma abin da Annabi sallallahu alaihi yake nema a wurin wato mushrikai, wato Qurayshawa, shine su tabbatar da manzancinsa ko? To amma galibi ba su tabbatar ba a wannan lokaci, sai Allah ta'ala ya ce to kai mun tabbatar maka, zalika arsalnaka fi ummatin, aka muka aika ka zuwa ga wasu wato al'umma, qad khalat min qabliha umam, gabanin waɗannan al'umman wasu al'ummomi sun shuɗe irinta. An gane ko? An taɓa yin rayuwa kafin rayuwansu ko? To haka kuma za a ci gaba da rayuwa bayan su. In sun zama su labarinsu ake da kuma labarin wasu ake musu. To haka kuma rayuwar za ta ci gaba. Qad khalat min qabliha umamun litatluwa alaihim alladhi awhayna ilaik, domin ka karanta musu abin da muka yi wahayi zuwa gare ka. Abinda muka wahayi zuwa gare ka shine rahama, shine alqur'ani ko? Shine babban abin da Allah ta ya sauka manzo Allah sallam a matsayin mu'jiza, abin da ya kamata Quraisha su tabbatar wanda kuma suke jayayya akai. Litatluwa alaihim alladhi awhayna ilaik, domin ka karanta musu abin da muka yi maka wahayi. Wa hum yakfuruna birrahman, alhali al'umma ce waɗanda suke kafirce ma ar-rahman shine Allah. Wato su mushrikai ba su yarda da suna Allah ar-rahman ba ko? Abdullah bin Abbas yake cewa ya sauka ne ga Qurayshawa lokacin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su usjud ko usjudu lirrahman, qalu wa man Rahman? Suka ce ku yi sujada ga ar-rahman, suka ce waye kuma ar-rahman?
Domin su a sanin sun san Allahu ko tuntuni sun san Allah, amma ba san sunan Allah Ar-Rahman ba. To da haka shi yasa lokacin da za a yi sulhu Hudaybiya ma da aka ce a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, suka ce me? Ba su yadda a sa Ar-Rahman ba, ba su ce a yadda a sa me? Ar-Rahim ba. Suka ce waye Ar-Rahman, waye Ar-Rahim? Mun san dai Allah, sai dai a sa Allahu. Annabi ya ce a goge Ar-Rahman, a goge ko? Har Ali bin Abi Talib ya ja ya ce a'a, a goge. Kaga sun kafirce ma Ar-Rahman. Al'umma ne wanda ba su da sunan Allah Ar-Rahman ba. Qul, Allah ta'ala ya ce ka faɗa musu, huwa rabbi, wannan dai Ar-Rahman da kuka kafirce masa, wanda ba ku yarda da shi ba, shine Ubangiji na ni, la ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi matab, gare shi na dogara, zuwa gare shi kuma ainihin makoma take, arju kenan shine matab. Walau anna qur'anan, kafirai suna cewa da a ce wannan abin da ake karantawa gaskiya ne, suyirat bihil jibal, to lalle da an canza masu ƙasa, an gane, da an canza masu duwar wasu, wato duwar wasu Makka da Madina da an canza su kamar yadda suka bida. Wa inda Qur'ani gaskiya ne, da yanda suka nema a mai da dutsen Safa ta zama zinare da azurfa, ko dutsen da ke kewayen Makka ya zama zinare da azurfa su ɗiba, da ta tabbata. Wa inda gaskiya ne, da mu'ujizan da suka nema ta tabbata na a canza duwar wasu su koma yanda suke so, domin sun nema wannan ko cewa a canza duwar wasu ya zama zinare su kwasa. Suka ce da Qur'anin da ake karanta ko aka ma annabi wahayi gaskiya ne, da an canza duwar wasu zuwa ga abin da suka nema na amira su zama zinare su kwasa, ko a canza duwar wasu daga wuraren su, dutsen Makka da Madina, a ɗauko wannan amira shi nan, ko manzo Allah sallam ya sa amira su dan su tabbatar da manzancin su na gaske ne. Aw qutti'at bihi al-ard, ko kuma a kekketa ƙasa a garuwa na buralowa ta ko ina suka bida. Aw kullima bihi al-mauta, ko kuma a ainihin magantu da matattu, wato ya zanto cewa Qur'ani in gaskiya ne da Annabi sallallahu ya ringa magana da matattu kamar yadda Annabi Isa ya haka ko. Allah ta'ala ce bal lillahi al-amru jami'a, a'a, al'amari gaba ɗaya na ga Allah. Annabi sallallahu bai da iko akan wani abu sai abin da Allah ya so da shi. Afalam yayi asal ladina ay amanu, shin waɗanda suka yi imani ba su sani ba, Allah ya sha'u Allah, da Allah ta'ala ya so, lahadan nasu jami'a, da dukkan mutane sun zanto shiryayyu. Sanin ganin daman Allah ne ya sanya wasu masu imani, wasu ne masu sabo ko wasu musulmai, wasu kafirai, wasu 'yan sunna, wasu 'yan bid'a. Duk yanda ka zo a zauna akan tauhidi, abu tauhidi kowa ya wallahi ba za a canzuwa. An gane ko? Wannan ana magana gawa masu imani fa. Awalam asil ladina amanu, shin masu imani ba san da ayyas yakan zo da ma'ana al-ilmu ko? Wato shine waɗanda suka yi imani ba sani ba ne, ai da Allah ya so da ya shirar da dukkan mutane gaba ɗaya akan turba. Ganin dama Allah ne ya bar wasu a daidai, wasu kuma akan me ba daidai ba. Ka kenan wannan ana haƙurtar da wa manzon Allah sallam da dukkan wanda za su bi tafarkinsa cewa shari'a ba a hannunka yake ba ko? Mu ma da muka kasance a halin da muke a yau ba zaɓin mu ba ne, ba mu ka halicci kanmu akai ba. Allah ne ya ga dama, rahamansa ne ya datar da mu ko? Allah ya tabbata mu akan shari'a. To haka kuma kada ka rinka ganin wani cewa akan bata kaga cewa shi ya ja ma kanshi. Har ga ka kana me? Kana aibata shi da wannan, ko kana nuna kana da fifiko akan shi, ko kana nuna me ujubu. To wannan kuma Allah na iya jarabtanka. Duk lokacin da kaga wani da jarabawa akan bata yake ko akan wani abu ba daidai ba, ka nema masa shari'a, kada ka masa dariya ko ka masa gwalo, domin ba kai ma da kake akan shari'a ba zaɓin ka ba ne, ba ƙoƙarin ka ba ne, ba dabaran ka ba ne, dacewa ce ta Allah. Allah ya taimake mu. Wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Sai Allah ta'ala ce waɗanda suka santo kafirai suka kasance akan shirka ba za su gushe ba, qari'atun, wata musiba, tusibuhum bima sana'u, wata musiba tana samun saboda aikin su. Na a ce qari'a shine wani abin da ba su taɓa tsammani ba sai ta same su. Wannan kuma haka Allah ta'ala yake gudanarwa a sunna ta halittansa. Kafirai kullum wani jarabawa na afka musu don su gane cewa fa su fa kafirai ne, ba akan daidai suke ba, amma wannan bai zama hanya mai na shirya ko. Yanzu waɗannan mutanen da suka halaka guda biyar a jirgin ruwa, da suka je binciken waɗanda suka halaka a baya, ya kamata ya zama izina na ɗaukan wa'azi ko? Amma yanzu ana bincike wani me yasa suka samu wannan matsala. Har yanzu kowa tunanin shi bai kawo ƙari'a ce daga Allah ko?
To in ba ƙari'a bace daga Allah, kai mutanen nan bayan da za a yi su halaka. Domin duk wani jarabawa da gwaje-gwaje da aune-aune da dukkan wani lissafi an gama shi don a jafa a dawo. Amma tusibuhum qari'a, Allah ta'ala ce wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Duk da a cikin su akwai musulmai ko akwai mutane guda biyu musulmai, amma me shishigin kafaran ya ja musu. To lokacin da musulmi ya shishige wurin da bai Allah ta'ala bai kai shi ba ko wuraren da Allah ta'ala ya ce idan kun je ta wurin za ku wuce, tafiya ne ko fatauci fa ya bi da ku inda aka halakar, ku yi sauri kafa mai na ciwon baka baka ba wurin, sai kuka je wurin kuma kuku bincike. Umarnin annabi ya ce in kun je irin wurin tafiya ne kai ga wuraren ala adawa da samuda ko mutanen annabi Lut da Allah ya halakar. Ko wani wuri ne aka ce maka wannan wurin ai wani mutum da ya taɓa ma addinin Allah shigi ko izgilanci, Allah ya mai kaza, kakka je kallo. In ka je kallo musiba ta same ka. To su kuma wannan bincike yana cewa akwai wanda ya kalmar izgilanci ko lokacin da aka kera jirgin ruwan. A wannan lokacin ana tani ba a taɓa samun jirgin ruwa irin shi, kimiyya ne mai girma a lokacin. Zigawa shi da ake yi ko sai ce mai ai ko Allah ba bai sai nutsar da jirgin ruwan nan ba. To har yau fa shekara 100 da wani abu ba a iya gano dalilin da yasa jirgin ruwan ya nutse ba. Ƙarshe mu dai mun san cewa shishigi ne da izgilanci da ya ma Allah. To ku kuma sai kuka tafi ku me ku ɗauki hotuna ko sai kuka zama mai jalin wasu sun tafi su ƙaro jali ko yanzu sun zama mai wato ai yanzu lokacin da suka tafi sun ɗauki hotuna sun fara turowa an fara ɗauka. Wannan shi ake ta ziga shi a kafafen sadarwa. To tura shi da ake wasu na samun kuɗi da shi yanzu. Su ma sun yi don su ƙara ma kansu kuɗi, sai zama mai sun ƙara masu kuɗi da shi. Su ko suka zama mai aya misali abin kwatance. To shine Allah ya ce wala yazalu allazina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun. Ba za a gushe ba kafirai wata afkuwan musiba da ba su taɓa tsammani ba tana samun su har zuwa tashin alkiyama. Aw tahullu qariban min darihim, ko kuma musiban ta sauka kusa da gidansu. Ko da bata sauka gare su ba ta sauka kusa da gidansu ko zaka ce musiban kankara, musiban ruwa, musiban ambaliya, musibu dai gashi nan iri-iri. An gane ko su ji a kansu ko kuma me kusa da su. Aw tahullu qariban min darihim, wasu kace ana nufin annabi sallallahu ya sauka da rundunan yaƙin sa kusa da me, kusa da gidajen kafirai. In bai sauka musu ba to kusa da gidansu, wato misali ya gabata. Hatta ya atiya wa'adullah, har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai kawo buɗe, shine buɗin Makka. Wasu kace tana magana akan lokacin manzon sallallahu ne, ba za a gushe ba musiba na samun kafirai saboda kafircin su, ko ka sauka da rundunan yaƙin ka gab da gidaddajin su har zuwa lokacin da za ka yi fatahu Makka. Wannan kuma suka ce ba za a lura da lokacin kaɗai ba, al'ibra shine umum, ya gama kowane lokaci. Wannan misalin kuma tana ci gaba ko? Allah ta'ala kullum na saukar da wani misali da izina ga kafirai domin su gano su dawo kan turba, amma sai zama mai abun kwatance. Sai a ce ana buƙatar yanzu a ɗauko gawan Fir'auna a yi wani gwaje-gwaje da aune-aune. Yanzu ba magana a ɗauki wa'azin ba na tsegeranci da ta'addanci da ya Allah ya mai haka, a'a yanzu za mu yi gwaje-gwaje game da gawan, wani hali take ciki, shekaranta nawa, me zai same ta, me zai iya gyara ta a ci gaba da ganta domin tarihi da zuwa kallon abubuwa na ban mamaki ko. Amma izina da wa'azin da ke ciki ba ya wuce. Allah ta'ala ce wa laqad wa'ada inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah ta'ala baya warware alƙawari. Wa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa ya kai wannan manzo mai girman daraja, an yi izgilanci ga wasu manzanni da suka zo gabaninka. Wannan ana lallashi da haƙurtar da manzo Allah sallam akan tafarkin da'awa da isar da sako, cewa lalle duk abin da kake ji na izgilanci da kafirai suke maka, na kayi kaza kayi kaza kayi kaza, na umurta da ta'annuti, to gafin kai ma amma wasu manzanni irinka, sai ka ɗau mai haƙuri ko. Fa amlaitu lil ladina kafaru, Allah ya ce sai muka jinkiri muka istidraji ga kafirai, thumma akhastum, sai muka damƙe su. Fa kaifa kana iqab, ya kasance damƙan da muka masu? Ai kaga bai yi kyau ba ko. Yanzu ka ji labarin Adawa da Samudawa da Allah ya giggille su, ya mai da su misalai abin kwatance, duk labarin su babu daɗin ji. Kuma su kafiran da ake magana da su sun san labarin nan ba ya ɓoye gare su ba ne. Haka kuma wanda suke karanta Alkur'ani har zuwa tashi alkiyama akwai dai misalai yana gabata na mutane ko domin su ɗau wa'azi. Allah ta'ala ya ba mu ikon wa'azantuwa. To wannan ayoyi masu albarka na farko dai suna nuna mana babu ko shakka kada mu dogara ga kowa in ba ga Allah ba ko, domin annabi sai ce alaihi tawakkalt ko. Sannan kuma babu wanda ya kamata ka koma zuwa gare shi in ba Allah ba. Duk lokacin da kai tsaya kai nazari ka dawo cikin hayyacinka a matsayinka na musulmai, to ka koma zuwa ga Allah.
Ka koma zuwa ga Allah da tunaninka da basiranka da hankalinka da dukkan abin da ya shafi rayuwar, koma zuwa ga Allah lokaci bayan lokaci, ka daina shagaltuwa. Domin idan ka ci gaba da haka, wata ran za a yi baka ko baka shirya ba. Amma abin da ke sa ka shirya mu mutuwa shine koma zuwa ga Allah. Wannan kuma na nuna girman Alkur'ani mai girma da falalan Alkur'ani mai girma ko? Domin Allah ta'ala ya ce mun saukar maka da Alkur'ani ne domin ka karantar da shi. Ashe Qur'ani shine abin karantarwa. An gane ko? Babu abin da zai gyara rayuwar musulmi ba karanta Alkur'ani da kuma aiki da abin da ke cikin shi ba. Shi yasa kullum ba a mai wadatuwa da Qur'ani. A masallatayya, a wuraren karatuka, kullum ana karantan Alkur'ani, ana karantar da shi, ana tafsirin shi, ana bayanin shi kullum. To wannan kuma shine tsira ga musulmai gaba ɗaya. Kuma Allah ta'ala yayi alƙawari da ya ce wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'a. Kakin Allah ya ce yayi alƙawari kafirai cewa babu ko shawara qawari' za su yi ta afko musu duniya a duniya har zuwa tashin alkiyama. Wannan ko duk yanda suka yin, Allah ta'ala ya so su girgizan ƙasa, sun taba hana kansu girgizan ƙasa? Sai dai su yi wani dabarbaru na wani abin da zai rage musu barna ko, amma in ta zo ba dole su halaka. Zaka samu yankuna irin wannan suna samun jarabawoyi manya-manya. Allah ta'ala ya yi riga ya alƙawari, amma abin da zai hana su samun wannan azaban shine komawa zuwa ga Allah. Allah shirin da mu gaba ɗaya. Na'am. A lokaci. Na'am.
Wannan an yi gargaɗi wanda suke yanke zumunci, in aka ɗauka zumunci na ɗan uwantaka.
Na yan uwantaka.
Shi kuma an ce na sadar da arziki. Sai ayar gaba kuma sai ta kawo maganar arziki, suna da alaƙa kenan?
Eh, suna da, za su iya samun alaka ta wurin maganan arziki, duba da cewa Annabi sallam ya yi magana akan cewa zumunci yana ƙara arziki ko? Wanda yake so Allah ta'ala ya yalwata masa, ya jinkirta masa a rayuwansa, to ya sadar da zumunci. To kuma ba an yi magana akan wallazina yasluna ma amara Allah bi an yusal, sai aka kawo maganan kuma arziki. An gane ko? To kaga wannan za a iya samun alaka ta kusa saboda munasaban ayan an ambaci zumunci, can kuma an ambaci mai arziki, kuma hadisi ya hada tsakanin arziki da zumunci. To kaga wannan babu ko shakka akwai alaka. An gane, kamar yadda hadisi ya ainihin alakanta arziki da sadar da zumunci. Kuma za a iya samun mutum, wato alakan shine a iya samun mutum ya yanke zumunci kuma ya arziki. An gane ko? Kuma a iya samun mutum ya sadar da zumunci kuma ya talauci. To wannan abin da zai nuna maka cewa ba ana samun wato tufka da warwa ba ne a cikin nasoshi. Ba a taɓa samun aya ya ci karo da aya ba, sai dai a samu nasikh wal mansukh. Ba a taɓa samun aya ya ci karo da hadisin ingantacce ba ko? Sai dai a samu me? A samu ƙarin bayani, a samu waɗanda suka san abin su fayyace maka. To kaga wannan ayan tana nuna kaddarawan Allah ta'ala ne yake so ya ba da arziki. Da daga cikin sabon samun arzikin shine me? Sadar da zumunci. To idan kuma ka sadar da zumunci kuma baka samu arzikin ba, to ka riga ka samu arzikin, kai ne baka tabbatar da cewa arzikin na tattare da kai ba. Domin arziki mafi girma Allah ya baka arzikin yi masa da'a. Akwai arzikin da yafi wannan? Babu. To wani lokaci sai mu ɗauka arziki kawai shine mai dukiya ko kuɗi. An mafi girman arziki Allah ta'ala ya yi ka musulmi mai bin da'a, ba arzikin da yafi wannan. An gane ko? To Allah ta'ala ya riga ya maka arziki tun yadda kana sadar da zumuncin da ya umarce ka da shi. To arziki na farko da ya kamata ka lissafa. To sai mu gane kalmar arziki abu ne mai yalwa. Idan an yi magana dukiya ko kuɗi ko kaza, ko an zo maganan dukiyan ma, ai shi ma kala kala ne ko? Akwai dukiya ta kuɗi zalla, akwai dukiya ta me? Ta yara, akwai ta lafiya ko? Akwai dukiyan shi a kan wanda zaka yi kallon shi, akwai na gidaje, akwai na motoci, akwai na kaza, akwai na kaza. To wani an zo shi ma karkasuwan shi daban-daban ne. Sai mu saba in an yi magana akan arziki yana shiga abubuwa da yawa. To kada kai tunanin cewa ka bi Allah baka samu ba, Allah ne yake shimfiɗa arzikin wanda ya so, in ya so ya kuntata. To in ya kuntata maka ta hanyar kuɗi kuma zai iya yalwata maka ta hanyar baka lafiya. Wanda kuma shi wani kuma Allah ta'ala ya buɗa masa ta ɓangaren wadata, amma ya kuntata masa arzikin mai lafiya. An gane ko?
Wani kuma Allah ya buɗa masa ta ɓangaren samun daman ya bi Allah yanda yake so, yanda kuma Allah ta'ala yake so. Yayi sallah biyar a lokaci, yayi kaza, yayi samu daman yin qiyamul layl, samu daman yin azumin Litinin da Alhamis, samu daman wannan. Duk wannan shi ma arziki. Wani kuma bai samu wancan arzikin ba, amma ya samu wancan. To zai mu ɗauki arziki a matsayin faɗin wato ma'ana da yake shiga ciki abubuwa da yawa. An gane ko? To za mu iya gane kuma Allah ta'ala yana jinkirta amma baya kyalewa. Shine Allahu azza wa jalla yumli wa yumhil walakin la yuhmal. Allah ta'ala yana jinkirta wa mutum ko da yana saba mashi, ya ƙara masa, ya ƙara masa daman ya saba mashi, amma yana ƙyale shi, ƙarshe baya ƙyale shi. An gane ko? To shi yasa kullun Allah ta'ala na magana akan aqiba, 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 domin malami la'akari mu lura kullum mun rinka duba ƙarshen mu ya zai kasance, ƙarshen mu ya zai kasance. Ko me kake a rayuwarka ta duniya, duk abin da zaka fuskanta, kai tunanin ƙarshen me zai kasance. An gane? To wannan shine abin lura. To kada mutum ya la'akari cewa Allah na ta bashi dama, yana abin da ya ga dama, ya nema ya samu. Akwai cewa wallahi sai mun yi kaza, kuma za su yi din. Sai mun yi mulki, sai mun samu, kuma za su samu din. To Allah ta'ala yakan yumli wa yumhil, yakan bayar ya ja, ya bayar ya bayar ya ja maka, ya ta ƙara maka, amma la yuhmal, baya ƙyale ka kuma gaba ɗaya. An gane ko? Irin wannan abin da yake maka talala mai kaman sake ko wayar kuma ce aka same ta aka daure ta, ko wani abin dabba aka daure shi, sai aka yalwata mai igiyan ko igiyan. Duk lokacin da ta ja, sai igiyan an riga an zarge igiyan ta yadda ba a zarge shi da ya kullu sosai ba. Duk lokacin da dabban ta ja, sai ta je wani kulli ya sake. Da ta ƙara ja, sai ta ga wani kulli ya sake. A sai ta ga cewa me, ashe ma a sake take kawai ko. Sai ta kai ƙarshen igiyan, ƙarshe dai za ta kai ƙarshen, da ta kai ƙarshen sai ta ga an zarge ta. To haka ɗan adam yake. Duk lokacin da kake bin Allah, to Allah ta'ala kuma yana baka samun daman biyan bukatanka, sai gode ma Allah. Abinda ake so a wurinka shine me? Ka zama kana da me? Ka gode ma Allah ko? Idan ka kana bin Allah kana samun biyan buƙata, abu ɗaya ake bin ka bashi shine godiya ga Allah. Ya za ku gode ma Allah? Shine ta hanyar yin abin, ƙara yin abin da yake so din. Kana yi bin Allah kana samun biyan buƙata, sai ka ƙara bin Allah, ka ƙara dogewa kan bin Allah ko? Amma kuma kana bin Allah baka samun biyan buƙata, ana so ka yi haƙuri domin ƙarshen ka ta yi kyau. An gane ko? Ka yi haƙuri, kana bin Allah baka samun biyan buƙata, ana jaraba ka ne don ka yi haƙuri ƙarshen ka ta yi kyau. An gane ko? Kamar wanda aka yake bin Allah kuma ake ƙara masa, shi ma ana so ya doge har ƙarshen shi ta yi kyau ne. Ƙarshen dai kowa yana duba mai ƙarshen ne. Wanda ake bashi yana bin Allah ana bashi, ana so ya doge akan bin Allah ƙarshen shi da kyau. Wanda yana bin Allah ba a bashi, ana so ya yi haƙuri ƙarshen shi ta kyau ne. Ashe kowane ɓangare jarabawa ne ko? Allah ya ba mu ikon ci. Amma abu mafi girma da ya kamata mu gane, Allah ta'ala baya ƙyale hisabi. Tunda ya riga ya rantse za a yi hisabin, to babu ko shakka hisabin za ta tabbata. To Allah baya ƙyale komai. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Sai mu tsaya da abin nan faɗi ne dai, Allah ya ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko ta taba harshe, Allah ya gafarta mana. Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa, Allah ya yi masa. Wanda ba su da lafiya cikin mu gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta, Allah ya kare mu da ita, ya amfanar da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Kusa kusa da Malam Musa da ainihin Alhaji Bello da aka kawo maganar rasuwansa yau, wanda dattijo da ke masallacin can ko? To kusan yana daga cikin dattawan da suka yi saura a wannan anguwa. Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kyauta makwancinsu, Allah ya kyauta mu bayan tasu. Allahumma la tada lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينوه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه.
اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعدانا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.